إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 16, 26 ga wata na biyu, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Ramadan, daidai da irin wannan lokaci mai albarka, a wannan majalisa mai albarka, a wannan wuri mai albarka. A yau matashiyar karatunmu aya ta 109 na wagga sura mai albarka, suratu Yusuf alaihi salam. Faɗar Allah madaukakin sarki: "Wa ma arsalna min qablika illa rijala."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ubangiji a farko ga aya mai albarka da yake cike ta da wagga sura mai albarka, ita wagga aya da ayar da ta biyo a bayanta, yake cewa: "Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim." Da dai, ya Rasulullah, ba mu aiko ba a gabaninka, ba mu yi aike ba a gabaninka, illa rijalan, face maza. Ba mu aika da ɗan aike ba a gabaninka face a cikin kasancewansa ɗa namiji. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Babu wani ɗan aike da muka aika a gabaninka, ya Rasulullah, face ɗa namiji. Ko ka ce illa rijalan, face ‘ya'ya maza, nuhi ilaihim, da muke yi wahayi zuwa gare su. Min ahlil qura, daga cikin mutanen birni. Babu wani manzo da muka aika face ɗa namiji.
Kuma ɗan birni. Afalam yasiru fil ard, shin mutane ba su yi tafiya ba a doron ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, domin su duba su ga ƙarshen aƙiban waɗanda suka gabace su daga cikin mujrimai, domin su kalla su ga ƙarshen lamari na waɗanda suka gabace su daga cikin ƙangararru, waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi ɗan aike zuwa gare su. Wala darul akhirati khairun lil ladina taqaw. Saboda haka, ya ku al'umman musulmi, ku ji tsoron Allah, ku sanya katanga tsakaninku da zamiya, kada ku zo ku fada a cikin abun da waɗancan suka fada, narkon azaban Ubangiji ya cika da su. Saboda idan ƙarshen ayyukan mutum ya kasance haka, babu alkhairi. Abin da yake alkhairi shine wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw. Samun alkhairin lahira ya kasance ƙarshen makomanka shine gidan aljanna. Allah ya ce khair, wannan shine mafi alkhairi. Amma gawa ya ce lil ladina taqaw, ga waɗanda suka bi Allah da taqawa, sun sanya tsoro kada zamiya ta cika da su, ƙarshen al'amarinsu ya kasance irin abin da ya kasance ga waɗancan, saboda sun yawo a doron ƙasa, sun yi kai kawo, sun zagaya, sun je gaba da baya, dama da hagu, sun ga ƙarshen aƙiban waɗanda suka gabace su daga cikin waɗanda suka fi Allah da manzonsa. Saboda haka suka sanya taƙawa a cikin rayuwarsu, suka sanya Allah gabansu, suka sanya manzon Allah, manzo da aka turo zuwa gare su a gabansu, suka bi Allah da taƙawa. Bisa Allah ke cewa wala darul akhirati khairun lil ladzina taqaw. Gidan lahira, idan aljanna ta kasance makoma, ita ce mafi alkhairi ga waɗanda suka bi Allah da taqawa. Afala taqilun? Washin ba ka hankalta a yayin da kuka yawata a doron ƙasa, kuka ga abin da ke faruwa, ba kwa tantancewa ku san irin rayuwar da za ku yi domin ku samu kyakkyawan sakamako? Ba kwa tantancewa domin ku gane irin rayuwar da za ku yi domin ƙarshen aƙibanku ya zama mai kyau? Ita wannan aya mai albarka aya ce da take kore kasantuwar ɗan aike mala'ika. Allah bai taɓa turo da mala'ika ya zama manzo ko ɗan aike ga mutane ba. Wa ma arsalna min qablika illa rijala. Ba mu aiko da wani ɗan aike ba face mutum, kuma ɗa namiji. Kuma ayan na kore kasancewan ɗan aike daga Allah zuwa ga mutane ya kasance wata halitta daban kuma bayan mutane. Babu manzo zuwa ga mutane da ya kasance mala'ika, babu manzo zuwa ga mutane da ya kasance aljan. Manzo zuwa ga mutane mutum ne irinsu kuma ɗa namiji, saboda Ubangiji bai aiko da ba annabiya ba zuwa ga mutane. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane ba za su rabauta ba duk lokacin da suka shugabantar da ƴa mace a kansu, ba yadda za a yi su rabauta. Amma yanzu mutum ya kalli tsarin rayuwa da ake ciki, Turawa sun dasa mana guba.
Cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Kisa za ka ga a cikin tsarin rayuwar mulki ba za a yi rayuwar ba sai da mata a ciki. Ba za a yi rayuwa ba na wato gudanar da mulkin ƙasa sai da mata. A wani lokaci za ka samu babban ma'aikata, shugaban ma'aikatan ‘ya mace ce. Za ka samu minista ‘ya mace. Za ka samu wata kwamanda ‘ya mace. Duk wannan tsare-tsare ne na wato Turawa da suka dasa mana a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Shi sa iyayenmu da kakanninmu a wannan gari, misali na musamman, shekaru 40 da suka shuɗe, babu 'yan sanda ‘ya mace, babu. A ƙarshe-ƙarshen nan aka samu wannan. Za ka samu polis ‘ya mace, 'yan sanda, gendarmerie ‘ya mace. Amma a da, a baya can babu. Ina fata an gane. To wannan tsari ne na Turawa, kuma shari'ar Musulunci ba ta hana mana wannan ba. Yanzu misali, da an haɗa wato mazauna aka ce a shigar da ‘ya mace, sai ku shigar da su, amma ku iya tsarin shigar da su. Yanzu misali a ce ga ƙungiya, idan wannan ƙungiya na da buƙatar takarda daga hukuma, da an bibici takardun da kuka shiryo kuka zo da shi, idan babu mata a cikin ku sai a jefa. To shari'ar Musulunci ba ta haramta mana shigar da wato yaran mata a cikin tsarin aiki ba, amma an so a iya tafiya tare da su. Za a iya, wato za a iya buɗe musu reshe na daban, mata su dinga kulawa da mata. Idan suna ɗauke da matsala, maza sai su kula da harakan, wato harakan nasu, su san yadda za su gyara musu wannan matsala, su san yadda za su magance musu wannan matsala. Maza su kula da maza, su kuma ƙara kulawa da mata. Amma haka kawai kai tsaye a naɗa muku ‘ya mace ita ce shugaba, wannan shi ne abin da Musulunci ke sokewa. Wa ma arsalna min qablika illa rijala. Saboda haka ma a nan wurin a farkon ayan da ya ce ma nafiya ce, tana kore kasancewan wannan al'amari. Idan aka ce da kai nafiya, tana kore wato samuwar aikin da zai zo a baya da ake bayani. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Wato Ubangiji bai turo da wata halitta koma bayan mutane ba, domin wannan halitta ko daga cikin mala'iku ko aljan ko sauran halittu su zame manzannai. Ubangiji bai yi wannan ba, sai ya ce illa rijalan, face mutane kuma maza, nuhi ilaihim, da muke wahayi zuwa gare su, min ahlil qura, daga cikin 'yan birni. Malamai suka ce babu ba annabi ɗan ƙauye. Duk annabawan da Allah ya turo ɗan birni ne. Ba wai ɗan ƙauye ba mutum ba ne, a'a. Ba wai kuma wani halitta ne daban ba, a'a. Malamai suka ce ana kore wannan ne saboda ɗabi'an ɗan ƙauye ta sha bamban da ɗabi'an ɗan birni. Ɗan birni wayayye ne. Ɗan birni rayuwarsa ta sha bamban da rayuwar ɗan ƙauye. Ɗan ƙauye a cikin mu'amalarsa akwai kaushi-kaushi a cikin mu'amalarsa, akwai tauri a cikin mu'amalarsa. Amma ɗan birni zai iya rayuwa da ma kowaye, ya yi rayuwa da maza manya daga cikin wato abin nan maza dattijawa, ya yi rayuwa da su kuma ya ba su haƙƙinsu da ya dace da su. Babu reni, babu duban banza, babu wato take su. Ya sake dawowa ya yi rayuwa da matasa, ya bai wa kowane matashi haƙƙinsa ba tare da ya tauye haƙƙin kowa ba. Ya sake dawowa ɗan birni ya yi rayuwa da yara ƙanana maza da mata, ya bai wa kowa haƙƙinsa.
Yayin da wannan matsayi da ka ɗauki ɗan birni ka kawo ɗan ƙauye ka saka na wuri, za ka ga rayuwarsa da tsofaffi da tijawa zai wuya. Wala Allah ya tattake su, wala Allah ya zalunce su. Da za ka ɗauke shi nan ka haɗa shi da matasa samarai ya yi rayuwa da su, sai ka ga rayuwar ta gagara. Wala Allah da za ka ɗauko shi ka shugabantar da shi akan mata da maza, sai ka samu an samu matsala, saboda kasancewarsa ɗan ƙauye, wato ya jahilci abubuwa da dama. Ubangiji na kore wannan ne saboda shi ya san irin gini da ya yi wa ɗan ƙauye, kuma shi ya san irin gini da ya yi wa ɗan birni. Ɗan birni hankalinsa daban yake da hankalin ɗan ƙauye. Shi yasa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna tuna ɗan ƙauyen nan da ya zo birni ya samu manzon Allah da sahabbai ana zaune, da fitsari ya ji shi sai ya tashi kawai ya koma a zawiya ɗaya na masallacin manzon Allah ya kwarara, wato ya kwarara fitsari. Don Allah wannan al'amari dan wato dan birni zai wannan. Dan birni an zo ana zaune haka kawai ya zo ya fitsari cikin jama'a, cikin masallaci, wurin bauta. To wannan shine ƙauyanci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ɗan birni ne, sahabbai sun zaburo za su ladabtar da shi. Manzon Allah ya ce a'a, kada wani ya taɓa shi. Kaga manzon Allah ya koya musu birnanci, ya ce kada wani ya taɓa shi. Wannan ɗan ƙauye har ila yau hankalin nasa da ci gaba da mu'amalarsa na nuna cewa tataccen ɗan ƙauye ne. Da manzon Allah ya hana su, da ya daga hannu je ya addu'a sai ya ce ya Allah na roƙe ka, ka rahamshe ni, ka yi rahama ga manzon Allah. Su waɗannan kada ka yi kowa daga cikin su rahama. Kaga wannan addu'ar da ya yi tana nuna wato lalle ɗan ƙauye ne wannan. Kaga shi manzon Allah ya hana su su buga shi, ya hana su su taɓe shi, ya ce su rabu da shi. Wa inna ma sai kuma manzon Allah ya ƙara nuna musu birnanci, ya ce ku ɗibo ruwa ku kwarara a nan wuri. Ya ce ku yayyafa ba, ya ce ku kwarara. Da yi wannan ya kuma nuna musu birnanci, bai ce ku ɗebo ko ku ɗauko tsumma ku zo ku share ba. Saboda daga lokacin da aka samu najasa aka kwarara ma wannan najasa ruwa, to ruwan zai tafiyar da gangan jikin wannan najasa. Manzo Allah ce ku ɗibo ruwa ku zuba da wuri. To saboda haka a taƙaice ɗabi'an ɗan ƙauye daban yake da ɗabi'an ɗan birni, hankali su ma daban ne, hankali su daban ne. To amma a yau za ka samu wasu bayan Allah na taƙama da kasantuwarsu ɗan ƙauye. Sai ka ji ana cewa wani ɗan ƙasa ne, mu ko ɗan ƙauye ne, ƙauye muka fito, ƙauye aka haife mu. Ana taƙama da wannan. To taƙama da wannan ga al'adar mutane, idan suka ga haka ɗin shi ya fi musu taƙama, shi ya fi musu jin daɗi su da kayansu. Amma cewa kai ɗan birni ne, aka aibata ma da kasancewa ka ɗan birni, wannan ba aibi ba ne. Idan ɗan ƙauye na ga cewa kasancewarsa ɗan ƙauye shi ya fi shi da kayansa, amma ko kaɗan ɗan birni da ɗan ƙauye ba yanda za a yi su zamo ɗaya, ba yanda za a yi su zamo ɗaya. Saboda haka wato Qur'ani ya kore mana saukan manzanci akan ɗan ƙauye, wa innama akan baiwa ɗan birni ne manzanci da kuma risala. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim Shin mutane ba su yawata a doron ƙasa ba domin su ga wato rayuwar mutanen da suka gabata, waɗanda suka kangare, suka yi ƙeme, wato suka yi ƙememe akan wato karɓan saƙon da aka turo zuwa gare su, suka yi naci akan son zuciya, suka yi rayuwa bisa ga son zuciya, har Ubangiji ya amshi rayukansu. Da Ubangiji ya zo amsar rayukansu, me ya cika da su? Shine abin da ake buƙatar mutum ya yawata ya je ya gani. Yanzu misali, idan mutum ya yawata ya je ya nemo ƙarshen aƙiban Samudawa, zai ga ba su kwashe lafiya ba. Idan mutum ya yawata ya je nemo ƙarshen aƙiban wato Adawa, zai ga ba su kwashe da alkhairi ba, ba su ƙare lafiya ba. Idan mutum ya yawata ya je ya nemo ƙarshen aƙiban ƙaumin Lut, zai tabbatar da cewa ba su kwashe lafiya ba. To wannan shi ne saƙon da ake son a isar mana. To mutum ya yi hankali, kada ya kamanta rayuwarsa da tasu, saboda kada ƙarshensa zai, wato ƙarshensa ya yi muni. Idan mutum ya waiga ya ga wane bai yi kyakkyawan ƙarko ba a sanadiyar kaza, wane ma bai yi kyakkyawan ƙarko ba a sanadiyar kaza, sai mutum ya yi taka tsantsan kada ya kamanta rayuwarsa da tashi, saboda shi ma kada ya yi mummunan ƙarshe. To wannan shi ne ƙalubalen da ayan ke mana, da wato da dama daga cikin mutane wato ba sa hankalta, ba sa ɗaukan izina a ire-iren waɗannan ayoyi. Ba dole ma sai ka je, wato ka je ka yawata a doron ƙasa ba, a inda kake rayuwa za ka iya ɗaukan wa'azi ga wato waɗanda kake rayuwa da su. Wane bai kama kansa ba, wa inna ma taɗi yake yi da ‘yan mata, har Allah ya sa ya kamu da cutan kanjamau ko ya kamu da wata mummunan cuta. Kamin ya bar duniya sai da ita wannan cuta ta yi masa fallasa. To maimakon kai da ka ga ƙarshen aƙibarsa ka ɗau izina ka gyara rayuwarka, in dama can kana taɗi kamar yadda ya saba yi, sai ka daina. To idan mutum ya wannan, ya yi hankali. Idan mutum ya yi wannan, ya yi hankali, sunansa mai hankali. Shi sa Allah ya cike ayar da cewa afala ta'qilun ko afala ya'qilun. Ina fata an gane, shin ba ka hankalta? Baka ga abin da ya cika da wane ba? Idan kai ma kana akan wato irin hanyarsa, sai ka gyara zama, sai ka canza hanya, ka canza tafiya, ka canza tsari. To wannan abu ne da da yawa daga cikin mutane ba sa iya ganewa. Yanzu misali, ɗauko cutan ƙanjamau da ta addabi duniya. Turawa da suka ga bil'adama za su iya ganowa su daina wannan lalata, sai suka sana'anto roba da za a dinga amfani da shi. Suka ce ka sa kawai ka je kai, wato ka je ka yi masha'a, babu abin da zai cika da kai. Nawa daga cikin mutane suka yi amfani da wannan roba, wannan cuta ta cika da su, kuma suka yi mummunar aƙiba? Suna da yawa, suna da yawa. Ashe kenan saƙon da ayan ke isarwa, aiki da wannan saƙo shine mafita kawai. Kalli a wasu wurare, a wasu birane, a wasu ƙauyuka, za ka samu idan ɓarawo ya yi sata, me ake mai na hukuma? Kuma bayan hukumar musulunci, idan mutane suka so su yi son zuciya, kana ji kana ga mutum da ransa a jefa masa taya, a ƙona shi ƙurmus. Abin nan da suka yi, musulunci bai yarda da shi ba. Amma kai mai hankali, idan ka saba irin aikin da wancan yake yi, har wannan ya kasance ƙarshen aƙibarsa, kamar cewa ake yi da kai, to ka gyara. Kada ka kuskura kai ma ƙarshen ka yi daidai da irin tashi. Ina fata an gane. To duk wani abin da ka gani a doron ƙasa Duk wani abin da ka gani a ariyar da kake rayuwa mummuna, kuma mummunan ƙarko, to kada ka kuskura kai ma ka faɗa, saboda wato saboda gudun kada ƙarshen ka wato ta yi muni. Ina ba an gane. Shi ne yake cewa hatta idza stai'asa rusul.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا، وظنوا أنهم قد كذبوا، جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Kafin nan akwai aya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Za ka iya ɗauko ga aya ka kafa mana hujja da cewa ai Ubangiji ya yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Musa, saboda haka ita ma ɗin ba annabiya ce. Za ka iya kafa mana hujja da wannan. Sai mu ce wahayin da aka yi zuwa ga uwar Annabi Musa wahayi ne na ilhami. Akwai bambanci tsakanin wahayi na gaske zuwa ga ɗaya daga cikin annabawan Allah, manzannin Allah, da wahayi na ilhami. Wahayi na ilhami shine haka kawai kana zaune sai ka dinga jin ka yi kaza, sai ka dinga jin ka yi kaza, yin kazan shine mafi alkhairi. To kaga idan mutum ya afka a cikin wannan, idan mutum ya aiwatar da wannan, sai mu ce wato wahayi ne na ilhami. Haka mutum ya dinga ji a jika sai ya aiwatar. Ba wahayi ba ne na a turo da mala'ika ya zo ya isar da sako. Wannan shine bambanci tsakanin wahayi na ilhami da kuma wahayi na wato abin da wahayi da ke zuwa wa annabawa da manzanni. Shi wannan mala'ika zai zo ya ce to Allah ya ce da kai kaza da kaza, ko a saukar wato a saukar wa manzo da aya. Wancan kuma na ilhami babu aike na mala'ika zuwa gare shi, babu aike na mala'ika zuwa gare shi. Akwai wahayi da Ubangiji, akwai wahayi da Ubangiji ya zuwa ƙudan zuma. Ai wannan bai nuna cewa ƙudan zuma wato manzo ne. Shi ma ɗin wahayi ne na ilhami, wahayi ne na ilhami. To saboda haka wato ana bambantawa tsakanin wahayi zuwa ga manzannai da kuma wahayi da Ubangiji ke yi na ilhami. To ayan ta kore wahayi zuwa ga mata, ta kore wahayi zuwa ga duk wata halitta ko ba bayan bil adama, kuma bil adaman maza ban da mata. Shine a nan ayar wato Ubangiji ke cewa hatta idza stai'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kuzibu. Manzannai da Ubangiji ya turo ya sa su aiki, sun gabatar da abin da Ubangiji ya sa su yi, sun isar da saƙo, sai suka samu mutane kaso biyu waɗanda suka yi amanna da abin da suka zo musu da shi na saƙo. Kaso na biyu waɗanda suka yi ƙememe da abin da suka zo musu da shi na saƙo. Manzannin Allah sun ci gaba da isarwa, sun ci gaba da faɗakarwa, gaba da jawo hankalin mutane al'ummu da aka turo su zuwa gare su. Shi ne yake cewa hatta idza stai'asa rusul, har sai da manzannai suka fidda tsammani na samun karɓuwa zuwa ga al'ummu da aka turo su zuwa gare su. Wa zannu annahum qad kudibu, Suka gano cewa lalle waɗannan da aka turo su zuwa gare su sun ƙaryatar da abin da suka zo musu da shi. A nan wasu malamai suka ce zanna na haifar da ma'anan wato zato, suka yi zaton cewa. Wasu malamai kuma suka ce zanna bi ma'anar yaƙini, wato suka tabbatar, suka san cewa lalle kaza shi ya faru. To a nan fassara zanna bi ma'anar yaqin, sun tabbatar da cewa waɗanda wato aka aiko su zuwa gare su sun ƙaryatar da abin da suka zo musu da shi. Shi ne wasu malamai ke cewa ba ma waɗanda ba su riga sun yi imani ba, waɗanda ba su riga sun yi imanin ba sun ƙaryatar, waɗanda suka yi imani kuma sun janye, suka yi ridda, suka sake ƙaryatarwa. Shi ne wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna. Lokacin da haka din ya faru, babu zato babu tsammani, sai ga nasarar Ubangiji ya zo musu, sai ga sa'a da kuma nasarar Ubangiji ya zo musu. Fanujjiya man nasha'u, sai Ubangiji ya tsamar da waɗanda yake so. Wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin, ba a maida ko kuwa ba a tare narkon azaban da muka saukar ga mujrimai, babu wanda ya isa ya tare wannan narkon azaba. Idan Ubangiji ya niyyaci saukar da narkon azaba ga mujrimai, babu wanda ya isa ya tare wannan narkon azaba. Shine wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin. In saƙon annabawa ijrami ne, ta'addanci ne, mugun kai ne. A ce manzo ya isar da saƙo ka kore, ka ƙi. Yin haka na sa idan narkon azaba wato ya sauko, sai ya mamaye ku. Ko da ba ka zagi annabin ba, ba ka yi masa mugunta ba, rashin binsa kawai rashin dace ne, rashin binsa kawai ijrami ne, mugun kai ne. Saboda haka idan Ubangiji ya saukar da narkon azaba, za ta gaskato akan ire-iren waɗannan bayan Allah. Sai ci gaba cewa:
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Na'am.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Bayan da Ubangiji ya yi bayanin mutanen da suka kangare wa annabawa da aka turo zuwa gare su, idan Ubangiji ya so ya tsamar da waɗanda suka yi dace da abin da yake so, cewa fa nujiya man nasha, idan Ubangiji ya tashi tsamar da annabawansa saboda mutanen da aka turo su zuwa gare su sun kangare, idan an samu ɗan kaɗan da suka yi imani da su, da su da manzannin, Ubangiji ya tsamar. Bayan Ubangiji ya gama wannan bayani, ya kuma yi bayanin cewa waɗanda suka kangare narkon azaba a kansu zai sauka. Shi yake cewa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Labarai da ake shimfiɗa mana, kisosi da ake shimfiɗa mana na annabawa da suka shuɗe, ko shakka babu akwai wa'azi a ciki, akwai ɗaukar izina. Yanzu kalli kissa ta ƙarshe da muka karanci, ita ce kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Kalli irin.
Wa'azi da izina da muka samu da amfani da muka samu a cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salam. Mun samu tarin amfani a cikin alaƙarsa da mahaifinsa, a cikin alaƙarsa da ‘'yan uwansa, a cikin alaƙar ‘yan uwan juna wato li'abbi, a cikin kuma alaƙar ‘yan uwan juna wato shaƙiƙai. Kisa ce mai cike da wato fa'ida. Shi ne Allah ke cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Masu hankali na ɗaukan izina da fa'ida a cikin kisar annabawa. Ma kana hadithan yuftara, ba wai labari ba ne haka kawai da aka kirkiro ake labarta mana, ba labari ba ne da aka kirkiro saboda a shakata da waɗannan labarai. Wa innama ana labarta mana ne saboda mu ɗau izina. Ita wato akwai abin da na buƙaci gare mu, na ce mu je mu yi tunani da na manta da na ce washe gari idan na zo kowa zai ba da amfanin da ya gani, ko kuwa zai ba da me ya samu na amfani tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Menene kuma ƙalubale da ke iya cikawa da mutum tsakanin shi da ‘yan uwansa? Mu yi wannan bayani. Duk waɗannan amfani ne da isar ke koyar da mu, amfani ne kala daban-daban da muke samu. Shi ne Allah ke cewa saboda haka wato kisosi da ake labarta mana ba wai ana labarta mana ne haka kawai ba, wato hadisan yuftara, ta hanyar kirkira kawai a labarta mana. A'a, ababa ne da suka faru sai Ubangiji ya labarta mana. Idan bai labarta mana ba, ba yanda za a yi mu gane abin da ya faru a zamanin nasu. Shi Ubangiji yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kasance mai samun wannan labari ba in ba dan hanyar wahayi ba, in ba dan wahayi da muka yi zuwa gare ka ba, ba yanda za a yi ka samu cikakken labari, cikakken kisar Annabi Yusuf alaihi salam. Shi ne Ubangiji ke cewa walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Ana labarta mana ne saboda mu gane wato gaskiyan da ke gaba gare mu, tasdiqan ladhi bayna yadayhi, saboda kisar da tabbatar da abin da ya gabata, a ƙara tabbatar da wato gaskiyar wahayin da Ubangiji ya saukar wato a gaba gabanin zuwan mu, wahayin da Ubangiji ya saukar wato a baya can. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay, kuma ana labarta mana ne saboda mu samu wato rarrabewa a cikin dukkan komai, mu samu komai wato dalla-dalla, ba za a ba mu labarin a dunkule ba. Kalli labarin annabi, wato abin da kisar Annabi Yusuf alaihi salam. Idan muka buƙaci kisar dalla-dalla mun riga mun samu, saboda Qur'ani ya labarta mana kisar dalla-dalla. Ƙananan ababa da Ubangiji ya rabu da su, ababa ne da ko an labarta mana babu da buƙata. Abinda muke da buƙatar shi Ubangiji ya labarta mana. Ya ce wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kuma wato labarta mana wannan kissa, wato akwai shiriya a ciki, wanda da yake ɗauke da adawa, kiyayya tsakaninsa da ƴan uwansa zai samu shiriya, zai shiryu, saboda Annabi Yusuf alaihi salam an jarrabe shi da ƴan uwansa, amma ƙarewa da ƙarau ga yanda sulhu ya shigo tsakaninsa da ƴan uwansa. Kai ma za ka shiryu a sanadiyar wannan kissa. Wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma domin samun rahma ga mutane waɗanda suke mu'minai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin masu samun rahma na Alƙur'ani da kuma littattafai da Ubangiji ya saukar. Ya sanya mu masu samu daga cikin masu samun rahma wato a sanadiyar karatun Alƙur'ani da kisosin Alƙur'ani. Ya sanya mu a cikin masu samun fa'ida a cikin kisosin Alƙur'ani da kuma duk abin da Ƙur'ani ke labarta mana na abin da ya gabata daga cikin rayuwar magabata. Wannan shine ƙarshen wata sura mai albarka, suratu Yusuf alaihi salam. Abinda muka karanci na daidai a cikin wato wata sura mai albarka, Allah ya sanya mana albarka a ciki. Abinda muka karanci na ba daidai ba, Ko kuskuren harshe ko taɓewa, ya Ubangiji, ka yi mana yafiya kuma ka ɗora mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora a inda muka fan, wato da fara da fari da sabuwar sura da za ta biyo bayan wata sura mai albarka.